Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Bar mu fara da Brazil, inda an samu fiye da mutane 4,000 da suka mutu sakamakon cutar coronavirus a cikin sa'o'i 24 a karon farko a jiya Talata. Sai kuma ƙasar Indonesia, inda yawan waɗanda suka mutu sanadiyar zaftarewar ƙasa a gabashin ƙasar ya kai 126, inda har yanzu ba a gano wasu daban-daban ba, yayin da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ke ci gaba da kawo cikas ga masu aikin ceto. Yanzu kuma bari mu leƙa a Birtaniya, inda wasu masu fafutukar yaƙi da sauyin yanayi sun fasa gilasan tagogin hedkwatar bankin Barclay a zanga-zanga baya-bayan nan da nufin jayo hankali kan irin gudunmuwar cibiyoyin haɗa-haɗar kuɗi wajen ƙara matsalar canjin yanayi. Da ƙarshe kuma sai kuma Rwanda, inda shugaba Paul Kagame ya jagoranci bikin tunawa da kisan kiyashi na shekarar 1994 kan kabilar Tutsi a yau Laraba, inda ya kunna wuta ta tunawa da lokacin a Gisozi.